Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daga cikin mayagun ɗabi'un da shari'ar musulunci ya yaƙe su a farkon lokaci a cikin musulunci akwai shan giya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin da Sahih Bukhari, ma'ana Imam Bukhari ya ruwaito, hadisi na 5575. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk wanda ya sha giya kuma bai tuba daga shan giyan nan ba, to Allah zai haramta masa shan giya a gidan lahira, wato giyan aljanna da Allah ya tanaje ta kamar yadda ya faɗa Alƙur'ani. Dan uwa musulmi, kar ka manta, duk wani abin da ke sa maye Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara shi da sunan giya. Ba dole sai giya ta ruwa da muka sani ta kwalba da ake ɗauka a sha ba. Ya kai dan uwa mai albarka, ka nisanci shan kayan maye, ka nisanci shan giya, saboda Ubangijinka ya tanada maka wanda ya fi shi a gidan aljanna. Kar ka ɓata alaƙanka da mahaliccinka saboda wannan ƙazantacciyar duniyan mai ƙarewa wanda Allah na bayar da ita ga musulmi ma da wanda yake kafiri mai zagin Allah wanda ba musulmi ba. Ka za musulmi nagari ta hanyar tuba daga shan giya. Ba da shi aka haife ka ba, ka tuba, Allah yana shirya karɓi tubanka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.